إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu dama ta zaunawa a cikin wannan masallaci mai tarin albarka domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, littafin Al-Fiqhul Muyassar fi Dawil Kitabi wa Sunna. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya mu jagoranci akan abin da za mu karantawa, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Amin. Yau muna Litinin 25 ga watan 8, shi ne watan Sha'ban na shekara ta 1446 hijirar manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan 2 na shekara ta 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna cikin kitabu sala, wanda insha Allah yau za mu tashi akan albabu tasi fi salati ahli al-a'zar. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الباب التاسع في صلاة أهل الأعذار. أهل الأعذار هم المرضى والمسافرون والخائفون الذين لا يتمكنون من أداء الصلاة على الصفة التي يؤديها غير المعذور، فقد خفف الشارع عنهم فيصلون حسب استطاعتهم. قال الله تعالى: وما جعل عليكم في الدين من حرج. وقال تعالى: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وقال تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم. فكلما وجدت المشقة وجد التيسير.
Tayyib. Malam ya ce albabu tasi, babi na tara, fi salati ahli al-a'zar, a cikin bayani akan sallah ta ma'abuta uzuri, wanda suna da uzuri, yadda yanayin sallar su take. Su wane ne ma'abuta uzuri? Shine aka ce ahlul a'zari humul marda wal musafirun wal khaifun. Abinda ake nihi da ma'abuta uzuri shine marasa lafiya, dukkan kowane nau'in rashin lafiya ya shigo ciki, rashin lafiya uzuri ce. Wal musafirun, da matafa masu balaguro, shi ma tahiya balaguro uzuri ne, saboda akwai yanayin abubuwan da mutum zai haɗu da su wanda ba zai samu daman sakewa ba, ya samu damar walwala ya yi sallah kamar yadda yake gida. Wal khaifun, da kuma wanda suke halin tsoro. Tsoron nan ya shafi tun daga tsoron abokan gaba na mutane wanda ake faɗa da shi, ko tsoron namun daji, ko tsoron ambaliyar ruwa, ko tsoron wutar daji, ko tsoro-tsoro, dukkan nau'i ne na tsoro wanda ake ganin abin zai iya zowa ya hallaka ka. To sallah za ta iya zama da wata sifa. Sallah za ta iya zama da wata sifa wadda ainihin ba irin siffar da aka saba da ita ba ta idan mutum na zaune gida lafiya, ana zaune ba matsala. Shi ne ma da ya ce allazina la yatamakkanuna min ada'i salati, wanda ba su iya, bai yiwuwa gare su su aikata sallah ala sifati allati yu'addiha ghairul ma'zur, bisa siffa Ta mutunan da shi ba mai uzuri ba zai iya bada ta, to su ba su iya su aikata ta haka nan, saboda su suna cikin, to wannan su ne ahlul azab. Faqad khaffafa ash-shari'u anhum. Haƙiƙan mai shar'antawa shine Allah Tabaraka wa ta'ala yayi rangwame gare su. Allah shine ke shar'anta shari'a, ko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya shar'anta wani abu ya ce ga yadda yake, ga yadda Allah ke nufi. To abin da yake faɗa Allah maɗaukakin sarki